Amma na sauka a wuri kaza kaza da sauransu malam, saboda kai na zo, wallahi babban malami. Sai ce to a wuri kaza, ta ce eh, ce to bari zan zo mu gaisa. Malam ya tashi ya je hotel ya same ta suka gaisa. Da daddare aka yi fira. Zai tafi ta ce to ai malam kuna karantar da mu cewa wanda ya imani da Allah da manzon Allah ya girmama bakonsa. Ai ni baƙonka ce malam, bai kamata ka tafi ka bani ba. Sai ya ce a a a a, subhanallah, ai haka. Ta ce ai haka za a yi malam.
A'a.
Ya dai kawo mata haramci da wasu abubuwa, ta ce a'a, a yi haƙuri dai malam, kaza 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 da sauransu dai, ai malam bai kamata in zo tun daga wata jiha in zo nan jihar ba a ce malam ni kaɗai in kwana ɗaki. A taƙaice aka yarjejeniya, malam ya yadda zai kwana amma a ƙasa.
A'a. A dai ɗaki ɗaya amma.
A ɗaki ɗaya amma ita tana kan gado.
Eh.
Ya mutunta ta a matsayinta na baƙo shi. Ta ce to alhamdulillah. Malam ya shimfiɗa ƙasa ya kwanta, ita tana kan gado. To ina ganin kamar ta zo da irin magana ɗin nan ne, magnet.
Eh.
Irin ta ɗan zuƙo shi haka, ta zuƙo malam, sai ga malam.
Kafin a ce wani abu bai sai da aka yi ba.
Sai bai shi bai sai da aka yi ba gaskiya.
Eh, kawai sai gan shi a can.
Sai ya gashi akan gado. Ta ce mun duk
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show. Kamar yadda kuka sani, suna na Al'amin Saleh, muna tare da Mustapha Idris Yusuf a ci gaba da tattaunawar da muke yi dangane da matsalolin da suke samu na haɗa auratayya. Mustapha Idris Yusuf, barka da zuwa wannan shirin na.
To madalla a Alhaji Aminu, ina maka fata alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kuma jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a wannan shiri.
To, gaskiya jama'a suna ta tambayoyi da yawa wanda yake wayansu na babba da lambobinka haka da sauransu, duk da cewa wayansu ba a nan tashan ta Tauraro TV suka sami ba, sun sami mu ne a inda ake ɗan yayyankan clip mu a wata abun a wasu abun nan wurare na TikTok, suna yayyanka suna sassaka. To muna da tashan a TikTok amma ba mu fara saka shirye-shirye ba gadan-gadan, amma za mu fara sassakawa insha Allahu. Amma wannan shirin da muke kawo muku, muna kawo mushi ne cikakken shirin, ana samun shi ne a tashar mu ta YouTube, Tauraruwar Arewa TV. Ina fata za ku kasance da mu da Allah ta Tauraruwar Arewa TV don ku rinka liking, kuna subscribing, kuna mana sharing. Mun gode da haka din. To Mustapha Idris Yusuf, ina fata aka samu tambayoyi da yawa daga wurin mutane sanadiyar saka numbanka da muka yi a wancan shirin namu na baya. Ina ba mamaki akwai ansoshin ke so ka bar ba wa'insu a nan haka da kuma wasu ƙarin bayanai haka game da abubuwan da ka karanta.
To gaskiya ne Alhaji Aminu, na samu kiraye-kiraye da dama. Na samu kiraye-kiraye da dama daga ƙasashe da dama. Na samu wayoyi ko ta ina. Idan muka ɗauka nan ƙwaryar Najeriya, na samu waya a birnin Kano dai, kamar dai a cikin Kano ma muka yi wannan shirin. Saboda Kano kusan ina ganin kiraye-kirayen Kano ya yawa. Na samu kira musamman nan cikin garin Kaduna, Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Jigawa, wuraren nan ɓangaren da dama mun samu wannan kiraye-kiraye. A Maiduguri na samu kira, a Lagos ma ba a magana. Kiraye-kiraye a Lagos, na samu kira a Niger, a Burkina Faso, Mali, Senegal, na samu kira har a Germany, na samu kira a Abidjan, na samu kira a Libya. To kiraye-kiraye dai ko ina akwai masu tambaya, akwai kuma waɗanda suna kira ne domin fatan alkhairi da kuma jin daɗin yadda wannan tasha mai albarka take gudanar da shirye-shiryenta. Daga cikin tambayoyin da na fi samu musamman kan batun da muka yi kan matsalar aure da zamantakewa ta aure, muka ɗan cire nauyi da kunya muka yi wannan magana saboda ita ce illar da ke damun ma'aurata. To Alhaji Aminu, wannan matsalar da nake magana a kanta, idan kamar yadda na yi bayani a baya ba ka rufe idonka ba, magana ce mai nauyi.
Sosai.
Wani zai kalli abin kaman magana ce wadda ta saki layi ko kuma ba tsa'a. Mu nan mutane ne wanda muke da kima da mutunci da daraja, muna da 'ya'ya, muna da jikoki, muna da komai a rayuwa. Mun san abin da ya kamata, mun san abin da bai kamata ba. Amma matsala ce idan ta zo bayan da za a yi ka haƙura da ita. Dole ne sai an fayyace ta saboda jama'a su gane abin da ke faruwa.
Sosai.
Misali, idan ka kai matarka asibiti kuma a ce likitan nan Malam Aminu shine likitan da zai duba matarka, ta je da ciki, kana ji kana gani zai buɗe jikinta har ya sa hannun shi a gabanta domin ya ji lafiyar jariri. Ba za ka ce a'a ba.
Sosai.
To kaga matsala ce wanda muka gano cewa ita ce take addaba al'umma, musamman a zamantakewa ta aure. To na fi samun kira a wannan ɓangaren. Sai na biyun su, masu buƙatar auren da dama su ma sun ta neman mafita da kuma ta ina ma za su ga wannan tasha domin su zo su kawo kansu don su samu mafita. Ko ta wani ɓangare wannan magana aure mun samu wannan matsalolin. To wannan su ne ina ganin kaɗan daga cikin kiraye-kiraye da muka samu da kuma ansoshin da muka ba jama'a, wanda wasu zan ɗan takaita a nan kamar yadda ka ce in ɗan ba da amsa. Misali, akwai wadda ta kira ni take mun ƙorafi akan mai gidanta. Sun yi aure shekara kusan 2 da wani abu zuwa 3. Amma abin da zai baka mamaki, ɗore maka kai, shi mijin tun da aka yi aure yana Saudiya. Ita ko matar tana Najeriya, daga cikin jihohinmu na Najeriya, wanda ba sai na ambata jiha kaza misali. To tun da aka yi auren nan zuwa yau babu wani al'amari da ya shiga tsakaninta da mai gidanta na mu'amala ta aure, sunan ita mata aure ce. To kaji abin da kaga dai yana aiko mata da kuɗi. Za a kawo kuɗi, za a aiko mata duk abin take buƙata. Ta ce da sutura da abin da za ta ci da abin da za ta ba al'umma a waje, alhamdulillah. Amma ta rasa mijinta a kusa da ita. Saboda ta fara shawarar ma ta kashe makanta aure. Ka ji wannan. Akwai matar ta kira ni, ita ma take korafi, mai gidan gashi dai ana tare sai ya share wata 2, 3, 4 har wata 7 bai kusance ta ba. Kuma ana kwana gida ɗaya. Hatta kai ga tana canan kawai ita zuciya tana raya mata cewa me zai hana ta fara ma fita tana neman maza a waje. To kaga bari mu kalli waccan matan ta farko wadda take korafi akan amarya ce, kaji ba amarya ba?
Amarya ma.
Amarya ba ke laifi.
Mai capacity.
Eh, mai capacity. To amma yanzu an yi demoting amarya. Ba magana capacity yanzu. Amarya tana kuka saboda ba yanda za ta yi a gidanta, ba mai gida.
Subhanallah.
To ka gaya min Aminu, idan ba Allah ya sa an kai zuciya nesa ba, ba za a samu abin da ba a zata ba. Ka fahimta? To kawaici yanzu kamar ita a bayaninta tana shakka saboda kada iyayenta su ce a'a ta kashe aure, a'a ta kaza kaza kaza, amma ita san damuwarta. Ka auna maganar da ci da sha da sutura da wurin zama da alherin da za ta yi ma jama'a, ba wai ma 'yan uwa ba na waje, ba ta da matsala da shi, amma ta rasa mai gidanta. Ma'ana ba ta samun saduwar aure da mijinta. To kaga wannan matsala ce babba. Saboda haka tana tambaya menene ya kamata ta yi. Abin da na tambaya mata tambayoyi da dama, ya take tsintar kanta a lokacin ta tuna mijinta, ta yi mun bayani. Saboda haka me kike ganin cewa yanzu ƴan uwanki sun ɗauki mataki a kai na wannan matsalar, kin sanar da su? Ta ce sun sani amma ba ta san me suke so su ɗauki mataki ba. To kaga bari in ba da misali, zaka ga rantsuwa ce ma akwai waɗanda Allah ke cewa lillazina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ata ashhurin, sai Allah ya ce fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim. Waɗanda suke rantsuwa ne game da matansu, ka yi rantsuwa mata ka za ka ƙaurace mata misali, ba za ka sadu da ita ba ko ka ƙaurace mata wata 4. Sai Allah ya ce to in kun dawo bayan rantsuwan to Allah mai gafara ne mai jin kai. Amma wa in azamu dalakan kwa da nufin ku sake su a zuciyarku ne, kamar ya fi alkhairi da barin su ɗin nan tsawon wata 4. Shi yasa ka ji malamai suna cewa ma ana tabbatar da aure ne a ce mutum ya sadu da matar shi sau ɗaya a wata 4. To sai aka wayi gari yanzu wani ga matar ga shiga ta ma sai wata 5, 6, 7 bai kusance ta ba. Sai ce ai ita ba ta da damuwa. Ya ake san ba ta damuwa? Mata suna da juriya da kawaici da haƙuri, za su kau da kai. To amma namiji, wani namiji zai iya zuwa je ya balaguran shi a waje. Ka fahimta? Wata za ta kau da kai saboda tarbiyyar da aka bata a gida. To Aminu, akwai irin wa'innan matsalolin a cikin gida fiye da tsammaninka, fiye da tsammaninka. Matan suna kukan bayan da za su iya yi. Shi yasa wasu matan sai ga sun ƙetare iyaka. Ƙetare iyaka shine su saba ma Allah, su fita domin neman maza a waje. Da dama matan aure suna neman maza a waje. Mun taɓa zuwa wani taro, malamai suka taru suna ta sukan mata masu neman maza, suna ta aibanta su, ana ta maganganu, ana wa'azi a kansu. Ina zaune. Da aka zo kaina, kowane malami ana bashi minti kusan 20 ya magana. Amma da aka zo kaina sai aka bani minti 5. Ni da nake magana kan aure da alhamdulillah magana auren nan ina fara warware maka shi za ka sha mamaki. Wai sai MC ya ce wai an bani minti 5. Da na hau matakin, na hau stage, na ce to alhamdulillah MC ya bani minti 5. Saboda haka ni na ƙara ma kaina minti 5.
10.
Eh, nawa kenan. Sannan na san kuma jama'an da ke jina nan sun ƙara minti 10, 20. Saboda haka in ni 20 din masu inda na kai matakin gajiya zan tsaya.
Yawwa.
Na ce ku duba, kuna aibanta mata, kuna sukan matan nan cewa suna neman maza a waje. Shin kun tambayi matan nan halin da suke ciki da mazajensu? Aminu, magana ta gaskiya, in za mu duba ta, mafi akasarin mata haƙuri suke da maza.
Gaskiya ne.
Wallahi akwai matan da na samu suna zuwa su same ni da ƙorafin cewa ba su taɓa sanin mace wai tana, bari mu ɗauki wata kalma ta inzali ba. A ce wai mace ta sadu da miji har ta zamana cewa wani abu na sha'awa ya fita a jikinta wanda za ta yi sha'awa ta ji cewa eh, ita ma ta samu natsuwa da kwanciyar hankali, kamar yadda namiji zai iya fitar da mani a jikinsa, ita ma a ce ta fitar da mani a jikinta. Wallahi mata da yawa suna tabbatar ba san haka ba. Wai ashe wai mace tana, bari mu ari kalmar ku ta tura ko ce releasing ko, wai ashe mata suna releasing, ba sani ba.
Subhanallah.
Ba sani ba. Akwai matar da ta yi rantsuwa da Allah cewa ba za ta ƙara yin aure ba, aurenta ya mutu. Ta yi rantsuwa da Allah ba ta ƙara yin aure ba sai idan ta sadu da namiji a waje ta ji ya yake sannan ta yi aure.
Subhanallah.
Musulma kuma ba. Na ce mata ai ba a haka. Akwai wanda ta yi mun rantsuwa da Allah ta ce ita ta rasa gane ɗakin da suke kwana, shin shi ma mijin mace ce ko irin ta ne ko ya yake. Kuma ta ma iyayenta bayani sun kasa fahimta saboda iyayensu huɗu. Da ta gaya min yadda abin ke faruwa a samu 'ya'yan ma sai kai mamaki. Sai ya share kusan shekara bai wuce take ta su ɗaya ba.
Subhanallah.
To kaga irin wannan ƙorafe-ƙorafen na mata ya kamata a riƙa sa ido a kansu, a riƙa lura da su, domin shi ne za su samu fita. Idan yau ka aurar da yarinya ta je ɗakin mijinta ko a bazawara tana ɗakin mijinta, a riƙa sa irin wa'innan ido akan wa'innan abubuwan. Bari in baka wani babban misali. Idan ka ga mace ta cika faɗa, ta cika masifa a gidan miji, fitanna irin faɗa masifa nan nan nan, to da kuna yi kaɗan tambaye ta da Allah tana samun buƙatuwar aure da mijinta, an san shi ne ba ta samu.
Ok, shi ke jawo na su ji suna
Ai psychologically dama masana sun ce ya taɓa ƙwaƙwalwar mace.
Ok.
Eh, ai duk matan da ba ta samun natsuwan saduwan aure da namiji akwai damuwa ai.
Oh, gaskiya ne, na zaku abin ga maza yake, dan akwai wani namiji da ya taɓa gaya mu irin haka shi ma.
Eh.
Har yakan gaya wa ma matan shi kan cewa wai ya rasa ganewa ko namiji yake aure.
Eh, na ai akwai wannan matsala.
Sosai.
So yana taɓa ƙwaƙwalwar mutum. Da aka ce maku nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum, sai aka ce wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa alamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minina. Allah ya gaya maka matan ku gonakinku ne. Aka ce ku je ma gonakinku ta inda kuke so. Anna shi'tum, ta inda ku ga dama, ta inda kuke so ku je masu. Amma wa qaddimu li anfusikum. To za ga wani namijin a mu'amala ta aure da mace, in kana kallon zamantakewar, wallahi mata da dama haƙuri suke, musamman matanmu na Hausawa.
Sosai kuwa.
Haƙuri suke yi saboda kunya da tarbiyya ta addini da tarbiyya ta al'ada da yadda aka taso daga gida. Dole wani abun ta kau da kai. Za ta zo gida ta ce babu mijina bai biya mun buƙata, ai ba ta iya faɗa ba ai. Amma yanzu na wata kawo min ƙarar mijinta, ta ce min babanmu eh wane, ta ce wallahi in ya ce in ka ga yadda suke soyayya kafin haɗa auren zaka yi maki. Ta ce idan wane ya kawo ya ce in kai mai ruwanka, sai in ce mai ba zan kai ba. Na ce a to na gane, tsaya mun a nan kawai. Sai na kira shi a waya. Malam kana yana? Ya ce a babanmu. Na ce ina son ganin ka. Shekarar shi wajen 50 da ko biyar ne. Na ce me yasa baka iya biyan ƴata buƙatar ta aure? Ce wallahi babanmu kaman ban da lafiya. Ce ka zo a baka magani. Maza ka zo a baka magani, ka kai mun shirita. To auren zai mutu. Mu kuma auren ne ba ma so ya mutu. Ka fahimta? To idan aka mai da hankali akan wannan, a riƙa jin ta bakin mata, a tsare musu haƙoƙinsu. Yanda za ka iya haƙuri musamman namiji ta wani ɓangaren, wata macen ba za ta iya ba, tana da rauni.
Sosai.
To idan aka kau da kai akan wannan, ba a damu da wa'annan matsalolin nasu ba, to an dinga samun 'ya'ya marasa ido kenan. Ba ina nufin makafi ba, a'a, an dinga samun matsala cikin aure kenan. Matarka tana gidanka amma tana neman wani a waje.
Sosai.
Matarka tana gida matsayin mata aure amma tana mu'amala da wani ɗa namiji a waje, saboda shi ke iya gamsar da ita, shi ke biya mata buƙatar ta aure, kai kuma baka iyawa. To a wannan ɓangaren shi yasa muke dan ba da shawara, duk lokacin da za a aurar da ya mace, za ga iyaye mata a je a yi mata wannan, a ce an mata wannan, a kintsa ta, a gyara ta, a yi mata haɗe-haɗe. Kaga an kawo maka yarinya an haɗa ta, mazan me yasa ba a haɗa su? Ka fahimta?
To ai mazan, in baka da ansa tuna kafin ka ci gaba.
Eh.
Abin da sa mafi yawanci ai zaka ga mafi yawancin mazajen zaurawa ne ko kuma suna da mata already. Ka gane?
To duk da cewa dai akwai masu ƙoƙarin kansu su nemi irin wa'annan magungunan su ma ce sun haɗa kawunan su, kuma lokacin ma in akan samu ma matsala. Tunda akwai wani asibiti da yake nan garin Kaduna, asibiti ne na wata ma'aikata. Ko ki ba ma zan abin bar ma ya faɗa Eh, kai tsaye, misali nan a refinery NNPC quarters.
Kai tsaye ba. NNPC.
Eh, an taɓa kawo wani yayi sabon aure. Wallahi aka kawo shi ya sha irin wannan magungunan, ya zo ba ma shi kaɗai ba, kai ita da shi aka kawo asibiti. Ya jiji mata ciwo, shi ma kan shi abubuwan sun ƙi koma yadda ya kamata.
To.
Gashi aka zo aka ta allurai tukuna kafin hankali ya sauka ya samu natsuwa.
Sannan ya samu natsuwa.
To ga irin wani ba maki lokacin aka ce maka na maza in aka haɗa su ko suka haɗa kansu fiye da yadda ya kamata, sai kuma a samu matsala.
To wannan matsalan suna shan abin da ya wuce ka'ida ne.
Yawwa.
Misali kaga mu a shirinmu na aure ibada, da akwai abin da nake kulla ma idan zan baka mace zan aurar da kai, a kwana 7 kafin auren zan sa maka doka kullum sai ka zo wurina. Na dan maka wani dan ihsani na wani dan sinadari. Yawwa. To a wannan 'yan kwanaki 7 za ka dawo yanda kake. Ba mu samun korafi. Shi yasa sai na dan bincike wasu abubuwa game da irin wannan taimakon magungunan da sauransu, ya zama na inda matsalan sai mu taimaka akan wannan ɓangaren. Ka fahimta? Amma inda ana kula da mazan yanda ya kamata, da an samu sassauci. Na yi maka magana cewa maza da dama ba su da lafiya. Wani namijin ma bai san bai da lafiya ba. Na aurar da wata yarinya. Aka yi aure lafiya lafiya, yarinyar aka yi mata wannan haɗe-haɗen da ake na mata, aka kintsa ta, aka kashe maƙudan kuɗi, an kai ta ɗakin miji ba wata magana. Yarinyar nan duk irin ɗan abubuwa dai na kunya na mata ma dai ta gaji, ta kau da kanta, ta fara neman mijinta da kanta. Amma ba abin da zai iya mata. Haka aka dinga, aka dinga, aka dinga, kai ƙarshe dai abin ya kai makura, to ta same ni da kukanta, gashi gashi gashi. Na ga abin da ya kai dole sai fa an kira iyaye, na kira mahaifiyarta aka zo aka zauna, ya za a yi? Shi kuma gaskiya lafiyan shi lau, shi ma bai san bai da lafiya ba. Bai sani ba. Dole wannan auren muka raba shi. To akwai abubuwa guda biyu, Aminu. Ina so a wannan gabar in ƙara kira ga iyayenmu mata, musamman yaran da muke aurewa matan da yanzu ƙananan yara ne. Saboda iyayen yanzu ai yara ne. Ba irin da ba ga iyayenmu sun manya ne.
Eh, shi sa nake so in bar ɗan katse ka kaɗan.
Eh.
Na so in ce maka dama me yasa ba a shigo da tsofaffi ba kamar yadda ake a zamanin da.
Yawwa.
Sai ga ana kawo tsofaffi suna bayan auren su su rinka bi kuma suna jin ta bakin ita yarinya da shi yaron, ko kuma in ce da shi mutumin, kan cewa akwai matsala ko ba matsala da sauransu.
To.
Sai ka tsofi ne ba za su ji nauyin su musu abin da kuma ba su ji nauyin su gaya musu ba.
Nauyi. Ai tsofaffin sun ƙare yanzu, Alhaji Aminu. Ai sun ƙare tsofaffin yanzu ai.
So to fa.
Ai ba su da yawa.
Kakanni din?
Ai sun ƙare, ai sun ƙare yanzu. Yanzu zaka ga cewa uwa, ka kalli rayuwa ai tana gab da ƙarewa ne yanzu duniyar. Ka duba da kyau, za ka ga cewa yarinya ce ka santa a jiya. Jiya ka santa, idan ka ganta yau sai ga an ce maka ai har ta yi aure ta haihu. Da za ka ɗan ƙara haƙuri zuwa gobe sai a ce maka wancan ɗanta ne. Ka fahimce ni?
Eh.
To ita yaushe har ta zama kaka? Ka fahimta? Da za ta iya sanin wasu abubuwan da za ta ba jikanta shawara. Sai ga uwar yarinya, kakar yarinya, ka gane, ga jika. In ka kalle su gaba ɗaya yara ne. To waye zai ɗauko ba abin jiya? Misali nake so in baka a nan. Ni ba likita ba ne, amma ina so da Allah a ɗan kula da wani abu da iyaye suke yi a da. Za ka ga da kafin a yi ma yaro shayi ko kaciya sai ya kai shekara 7. Wani ma sai ya kai 9. Za a yi mai kaciya. Kaga wannan abun yana taimaka ma mu'amala ta aure ga ɗa namiji. Yakan taimaki ɗa namiji. Zan baka misali. Yanzu an ci gaba, yanzu an waye, an ci gaba, za ga yaran jariri ne ake musu kaciya.
Eh, sai in ce ba ci gaba ba kenan kake gani?
Eh, to ci gaban zamani ne, amma bari in baka wani misali. Bari in baka wani misali. Ka kalli yaron da aka yi makaciya yana jariri. Ka kalli yaron da aka yi makaciya yana da shekara 5 ko 6 ko 7. Ka kalle su haka a tsirara su. Za ka gaban yaron da aka yi makaciya za ka shi ɗan ɗil a ciki ya koma, ka kalla da kyau, za ka gaban shi ya koma ciki ɗan ɗil haka. Wanda aka yi makaciya kuma ya kai shekara 7, za ka gaban shi ya fito. So jijiyar nan kamar ana taɓa ta ne tun ba ta ƙwari ba. Za ka ana ma yara wannan. Ka kalle su wannan misalin ko guda biyu za gani. Yara ka kalle su haka, wanda aka yi mai kaciya na jariri za ka gaban shi ɗan ɗil, ɗan ɗil haka za ka yana koma ciki. Wanda kuma aka yi mai kaciya ɗin kai wannan shekarun jijiyar jikin ta ɗan ƙarfi, za ga gaban shi da ɗan tsawo haka. To wannan ma akwai matsala. Na aure da wata yarinya. Na aure da wata yarinya. Bazawara ce. Mijin Sai ya zo irin bafulatani ne haka, amma yana cikin gari. Sai muna irin wannan tattauna matsalar, saboda yadda na sanar da kai, in ka zo ofis ina ba wani ɓoye ɓoye, saboda ita ce matsalan, ba zan aure da kiki da ba ko kai aure ka da, a'a, ga mafita muke nema. Sai ya ce min, ai babanmu, irin wannan matsalan dole a tilka taimaka ma mutane. Da ya tashi sai ya je kamun rabin buhu, da ya tashi dawa na sake sakin magunguna, rabin buhu ya kamun, rabin buhu na sake sake itatuwa, wannan a sha da jakanwa, wannan yana gyara namiji, ya wanke mara, ya kaza kaza. Na ce Allah ya saka maka da alkhairi. Na ajiye ofis ina. Bayan auren su da kaman za a yi kaman wata ɗaya na biyu, sai matan ta fara bin korafi shafa injiniya fa ba wani abu da yake yi. A'a.
Shi mai ba da magunguna.
Na ce kake ga magana injiniyan da ya zo ya ba mu magani, ki ce injiniya bai iya wani abu. Ita wallahi wallahi haka muka zo muka zauna. Idan mun gama shirin nan zan kunna maka murya suka ji. Ta ce babanmu injiniya gashi a zo, ta ce wallahi ba abin da yake yi. Na ce kai injiniya ba sake sake ka kawo nan ba.
ka kawo mu ba ga Raba buhu.
Rabin buhu gashi a je ana iba ana ba jama'a, kuma kai a samu matsala wurin ka. Shi yana iyakacin shi. Ta ce wallahi ba ya iya. Ta ce wallahi a mu'amalar sa aure in kaga yadda yake mace, yadda ka san zai daura akuya. Ta ce ba wai a nan ne ma ta yi wata magana da sai da ɗan numfasa na ɗan ƙara kallon ta. Ka san na gaya maka mu Katsina maka ɗan aika mutum da sako. Nan ma na aika mata sako. Wai ana cikin magana ita ce wani babanmu fa gaskiyar magana ni fa babanmu ka san fa ina da zurfi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ce ke ni na san kina da zurfi? Kada in sake jin wannan magana daga bakinki. Irin faɗan manya kenan.
A gaban miji.
Eh, ka faɗan manya kenan. Kada in kaga sakarya, kada in sake jin irin wannan magana. Ni na san ki.
To ta yaya?
Ta yaya? Gane mun hanya. Ta ina? Wai ni babanmu gaskiya ni fa ka sani. Na ce ni na sani? To kaga matsalan auren ba zai yiwu ba. Shi kuma ya ce ki rantse ce na aure ki ban gamsa da ke. Ta ce wallahi baka taba gamsa da mutum da muka yi aure. Aminu, dole ta haƙura ta dai bai dame da sadaki shi muka kashe wannan auren.
Ba su macin ba.
Bai macin ba. To kaga wannan kenan. Na biyun su, ina ƙara kira musamman ga iyayenmu mata. Bari in baka misali. Iyayenmu na da za ga idan suna shayar da yaro nono, za ga suna ɗaukan zani sai su rufe gaban yaro. Matsalar da ake samu lokacin da ke shayar da yaron ki nono haka, wannan nonon yana ɗiga. Idan har yana ɗiga gaban shi, wallahi ya mutu kenan. Gaban shi ya mutu kenan.
Ke? Kaga ba san da wannan ba.
To kaga idan yau uwa za ta kiyaye makanta ta ɗan riƙa rufe gaban yaro, za ga iyayen da ko nonon ya ɗiga za ga an maza an sa ruwa an wanke. Akwai abin da ai ba a faɗa, kurman baki ake barin shi kawai sai ya tafi a haka.
To shi sa ga ilimin bai kawo ga wa'annan ba.
Bai yawa.
Eh, ilimi ya tsaya a can.
Amma idan har uwa tana shayar da ɗanta nono kuma ta bar nonon shi na nonon ɗayan yana ɗiga a gaban ɗanta namiji, to ya samu matsala. Za ka ji wata kalma da Hausawa suke faɗa cewa idan uwa irin kamar kana da mata sai mahaifiyar mutum a ga ta nuna kishi da damuwa akan ɗaki, an ce kamar wanda ya mata fitsari a gaba. To kaga wannan ma wata magana ce ake yin ta a ɓoye, wadda inda ana buɗe ta da an taimaka ma jama'a. Kuskure ne babba uwa tana shayar da ɗanta namiji nono ya riƙa mata fitsari na gangara ya sha gabanta. Wannan ma yana haifar da illa. Shine za ga idan yaron ya girma nan gaba, kaga irin uwan na kishi, ta dinga sa ido kan ɗanta, wasu abubuwa kaga kamar za ta aure shi. So sai masana suka ce ai yana faruwa ne daga wannan gabar.
Abin sai shiga ƙwaƙwalwa.
Ka fahimta? Ka san fitsarin namiji akwai ƙarfi. To ire-iren wa'innan matsalolin tun daga shayarwa ana ba ɗa tarbiyya tun daga ciki da wasu abubuwa, daga shayarwa, daga tafiyarsa, da har ana ake kiyaye wasu abubuwa. To wannan ɓangaren, Alhaji Aminu, ana samun matsaloli da dama da sakaci daga iyaye ta wannan ɓangaren. Sai kaga yaro ya girma bai san ma shi bai da lafiya ba.
To ai mu yawanci millennium abin nan parent ne muke da su yanzu.
Eh to shine ka ji na gaya maka ɗazun ai. Shine ka ji na gaya maka. Amma da ana ɗan komawa baya a ɗan samo na daurin daga baya su ɗan riƙa ba da shawarwari suna fai da an samu ci gaba fiye da yadda muke a yanzu.
To ai ana nuna musu ne kan cewa yanzu zamani, yanzu su ai tsofaffin abin ne, yanzu zamani ake bi shi sa.
Aminu, shi zamani gaskiya ne. Na taɓa zuwa da wata waya gida. Ni na zo da wayar. Haka na kwana na kasa kunna waya. Na kunna ta amma na kasa yin amfani da wayar. In buɗe wayar na yi na yi ta ƙi kawo min da ke so. Sai yaro na ne ya ansa ya ce ai ga yanda zan yi, ga yanda zan yi, ga yanda zan yi. Tun a nan sai jikina ya sanyi.
Kaga zamanin ya zo. To amma mu daga dan koma baya muna duba wannan. To kaga ire-iren wa'annan matsalolin idan ba ma kallon su, kawai auren ake kara zube, a an yi aure, a wancan a ɗakin mijinta an kintsa ta, an yi kaza kaza. Sannan matsala ta biyu, iyaye da wannan kuɗin da suke kashe ma 'ya'yansu wai na gyara ta, a yi mata kaza, maganin mata, a yi mata wani cicciɓi. Ka gane wani cicciɓi ake mata?
Eh.
A yi mata cicciɓi, a yi mata wannan, a yi mata wane ne, a dafa mata kaza da huwar wane ne, da duk da za su yi ma 'ya'yansu maganin infection da an zauna lafiya. Kaga infection ɗin nan yana taka muhimmiyar rawa wajen matsalolin aure da muke samu. Yanzu akwai wani da na bashi aure, nan ya zo ya same ni ba lokacin oro ba, wai ta ce ta sha oro. Ya ce baba mu yarka ta samu juna biyu, ta ce a nemo oro. Yana shafa kai. Na ce oro? Ya ce, na ce ina mu samu oro? Ce wallahi ta ce oro.
Kuma ba lokacin oro.
Ina lokacin oro yake? Muka dinga yawo neman oro, da muka je sai su ce mana ai ba lokacin shi ba ne. Yarinyar ta sake dawowa, ta zo wata ta ce rogo. Na shiru a lokacin nan ba rogo. Wallahi muka dinga yawo babu rogo. Haka ta dinga wahal da shi wajen wata ya kai 6 zuwa 7. Wallahi infection ne, ba ciki ba ne.
Ana tsammanin ciki.
Wallahi ba ciki ba ne. Ba ciki ba ne. Kaga idan da iyaye suna ma 'ya'yansu maganin infection ɗin nan, da an samu sassauci a magana aure. To kaga ita ta zo da shi, idan kai lafiya kalau dole sai kun haɗu ku biyu kun yi magani. Kaga abu ya ƙara yawa. Amma da an magance ta, in kai ma kana ɗan kula da kanka, kaga an samu natsuwa. To kaga wa'innan ɓangarorin ya kamata iyaye su mai da hankali su kula da su, musamman infection ɗin nan. Yana taka muhimmiyar rawa musamman ga yayin da ake kai su ɗakunan mazajensu. To idan auren aka zo da irin wa'innan cases ɗin, ka ce to shikenan, a yanzu kamar yarka ta ce baba ka sai ina da zurfi. Kaga kawai bayan da ta kai makura ne ta wannan maganan fa. Ta gaya ma cewa ne bai iya biya mata buƙata. Ƙarshe da bayani ya magana ta ce wallahi gaban shi ɗan ƙarami ne haka kaza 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 kaza. Ta ce ba ta iya ba. To kaga mazan ma a ɓangaren infection gaban su na koma haka. Wani ba haka yake ba, amma infection ina mai da shi haka. Sai a ce wai a ciwon sanyi, a kaza kaza, yana mai da namiji haka shi ma. To wannan ɓangaren da kunya shi yasa zawarawan suka yawa, fasikanci yawa, fajirci yawa. Alhaji Aminu, yarinya tana zaune a gida, a wani ya zo tsautsayi ya sa ya dan mata wani abu, ta gane cewa wannan fa ba irin mijinta ba ne.
Shikenan.
Shikenan bayan da zaka yi ka raba su. Akwai wata mata ta taba kira na, take ce min tana son gani na. Wata shekara mun kwanta da mata ta asibiti, sai na je asibitin, kuma shi likitan asibitin ma shine miji ita wannan matan. Ta ce a Mustapha ko ina son ganin ka. Na ce mata to, na je tun wajen misalin ƙarfe 10:30 na dare. Sai muka zauna haka a reception muna magana. Ta ce ni Mustapha ka san ina gaba da kai? Na ce gaba kuma jani me ne miki? Ta ce wallahi na yi shekaru ina gaba da kai. Ta ce ina bibiyan ka a TV tsawon shekaru. Wai kana sukan mata waɗanda suke neman namiji a waje suna da aure. Na ce to hajiya ya dace? Na ce to yanzu hajiya ya dace? Ta ce baka san zafin ba ne, ba kuma ka san illar ba shi yasa. Na ce kamar ya? Ta ce baka san zafin ba. Bari in katse maka wannan baka san zafin ban baka wani labari da ya faru biyu sati biyu yau. Zan dora maka. Ina shari'ar aure ne, wata yarinya na aurar da ita da mijinta ana ta samun saɓani. So sai ya ƙara aure. Duka auren shi da wacce yarinya ba a wata 6 zuwa 7 ba. Wanda na bashi budurwa ce, sai ya ƙaro aure. To da muka zo ana shari'a da mahaifiyarta a zaune, yarinyar ita yadda na aurar, ga mahaifiyarta a zaune, ga mijin. Da ta zo ta ce ya da ke ta yi kaza kaza yi kaza kaza. Na ce a'a. A cikin magana sai magana ashe auren da yayi ne.
To shine matsala.
Kishi ya taɓo ta. To muna cikin magana yana zaune, sai mahaifiyar take ce mata wance ki yi haƙuri. A mama ki bari, mama ba ki san zafin kishiya ba.
Subhanallahi.
Wai uwar mama wanda aka yi mai
Ita kishan ba ita uwa ba ta mutu
ita uwa ba ta wata kishiya ba. Mama gaskiya ki bari wannan maganan, wanda aka yi mawa shi san zafin abun. Mama ke baki san zafin wannan abun da nake ji ba. Sai na kalle ta ka ce oh mai, na ce to ke mama ki shiru, baki san zafin ƙarin aure ba tun da ke mijinki bai taɓa ƙara maki aure ba.
Yawwa.
Yarinya ta ba da ansa mai kyau. To shine abin da wacce matar ta gaya mu. Na ce to kamar ya ban sani ba. Da ta fara buɗa mun irin wa'annan maganganun, ta ce wallahi yanzu akwai wata ƙawata. Ta ce wallahi wannan ƙawatawa yanzu haka akwai wani mashahurin malami a ƙasar mu ta Najeriya.
Burinta da malamin nan tana so kawai ko su ɗaya ya kusance ta. Mata aure ce ba.
Subhanallah. Kuma shi kuma malami take nema.
Malamin addini. Sheik bi ma'ana akramakallah. Ya mada. Ma'ana bi lugatul arabiyya ba.
Eh.
To ba nan labari yake ba. Ta ce wannan ƙawar tata sai ta tafi jihar da malamin yake a cikin jihohinmu na arewacin Najeriya. Da ta je jihar ta sauka a hotel ita wannan matar. Ta ce ƙawarta ce. Sai ta kira shi a waya. Ce akramakallah gashi na zo garinku amma na sauka a wuri kaza kaza sauransu malam saboda kai na zo wallahi babban malami. Sai ce to a wuri kaza ta ce ya ce to bari zan zo mu gaisa. Malam ya tashi ya je hotel ya same ta suka gaisa. Da daddare aka yi fira. Zai tafi ta ce to ai malam kuna karantar da mu cewa wanda ya imani da Allah da manzon Allah ya girmama bakonsa.
Eh.
Ai ni baƙonka ce malam bai kamata ka tafi gaban ni ba. Sai ya ce a a a a subhanallah ai haka ta ce ai haka za a yi malam.
A'a.
Ya dai kawo mata haramci da wasu abubuwa ta ce a'a a yi haƙuri dai malam kaza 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 da sauransu dai ai malam bai kamata in zo tun daga wata jiha in zo nan jihar ba a ce malam ni kaɗai in kwana ɗaki. A taƙaice aka yarjejeniya malam ya yadda zai kwana amma a ƙasa.
A'a. A dai ɗaki ɗaya amma.
A ɗaki ɗaya amma tana kan gado.
Eh.
Ya mutunta ta a matsayinta na baƙo shi. Ta ce to alhamdulillah. Malam ya shimfiɗa ƙasa ya kwanta ita tana kan gado. To ina ganin kamar ta zo da irin magana ɗin nan ne magnet.
Eh.
Irin ta ɗan zuƙo shi haka ta zuƙo malam sai ga malam.
Kafin a ce wani abu bai sai da aka yi ba.
Sai bai shi bai sai da aka yi gaskiya.
Eh, kawai sai gan shi a can.
Sai ya gashi akan gado. Ta ce min duk abin da ya kamata malam ya ma wannan matan ya mata amma bai san da ita ba. Amma duk wani abu da ya kamata ya mata na wasa ta ce wallahi ya mata amma bai san da ita ba. To yanzu tana neman alfarma ne ma ita matan ko nawa za ta kashe malam ya san da ita ko da su ɗaya. Amma ya kwana dai cikin daren nan yana wasanni da ita amma bai san da ita ba gaskiyar magana. Allah ya saka mana alkhairi yayi jihadi a nan ɓangaren. Amma dai bai san.
Amma wannan jihadi kam.
A to jihadin nafsi kenan, jihadin nafs. Saboda haka yanzu ta ce mun ko nawa ne wallahi za ta iya biyan kuɗi wanda zai iya jawo ra'ayin malam ko su ɗaya je da wannan matan. Ko mata aure ce ba? Mata aure ce.
Subhanallah.
To kaga irin wa'innan ficincinin idan ka duba abin da kyau shine shin mazajensu a gida sun tsare masu wannan haƙƙin nasu na saduwar aure?
Ina. To, Mustapha, kafin ka ansa wannan tambayan bar mu bari masu kallo su ansa wannan tambayan. Masu kallo, mun dawo da wannan tambayan gare ku. Mazaje suna sauke nauyin da Allah ya ɗaura musu kuwa? Muna jira mu ji a comment. In Allah da sati mai zuwa za mu ci gaba daga inda muka tsaya da shi saboda ƙarancin lokaci. Akwai wani labari wanda ya fi wannan jan hankali sosai da sosai. In Allah ya da kuka biyo mu sati mai zuwa za ku ci dan abu ne mai ban mamaki sosai. Ku biyo mu insha Allah. Kuma da Allah muna ƙara sanar da ku kan cewa shirye-shiryenmu a Tauraro Arewa kaɗai a YouTube channel muke ɗaura cikakken shirye-shiryenmu. Ba ma ɗaura shi a kan TikTok cikakken shiri. Din da ku ga an sassauka muku in ba a TikTok ɗin ma in ba a Tauraro Arewa TV ba ne da ba da izinin mu ake ɗaukan clip ana sassakawa ba. Muna kuma roƙon masu yin haka don Allah su ji tsoron Allah su bari don Allah. In Allah ya yarda za mu kawo muku ci gaban wannan shirin ranar Laraba mai zuwa in Allah ya kai mu. Kada a manta da liking da subscribing da sharing. Ga wanda bai kalli shirinmu na baya ba ya duba wannan link ɗin zai samu shirinmu na baya insha Allahu. Sai mu gare ku, Allah muku albarka. Mun gode.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, shahara.
Shahara,